Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, wato karatu na 16. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda ake tsaka da fafatawa tsakanin Ahmad da kuma Ikenga a wani zagaye na ƙarshe a wannan gasa ta Jinzidal. Ikenga ya gabato inda ƙanƙararren Ahmad yake a tsaye yana taku ɗaiɗai na ƙasaita. Shin ka san daga cikin hadari akan yi ruwan ƙanƙara? Lallai ni Ikenga sai na mulki duniya, kuma zan fara ta halaka ka na kuma nuna duniya ƙarfin izzata da ƙarfin aljani na Gal'iyu aljanin hadari. Wannan lokaci ne wata iska mai cike da tsoro da firgici ta tashi daga cikin 'yan kallo. Lallai a wannan rana da dama daga cikin su kasan an fara gasar Jinzidal. A nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. Babi na 45, karatu na 16 a jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce na ɗaya, wanda ake wa laƙabi da Ɗorawa. Shekara ɗaya kafin Ahmad ya fito nema wa mahaifiyarsa magani, wato idan muka ɗan koma baya kenan kaɗan. Ahmad, daga yau ya kamata kwata-kwata ka daina amfani da wannan fasahar takobin. Mahaifiyar Ahmad ce zaune a kusa da shi take lallashinsa a cikin ɗaki. Da duka alamu dare ne, kuma Ahmad bai jima da dawowa daga karɓar horo daga kakansa ba, domin ko kayan jikinsa bai cire ba. Kaga duk amfanin da za ka yi da takobi, za ka iya amfani da aljaninka na walƙiya ka yi. Amma dai amfani da takobi haka ba tare da ka sa walƙiya ba, ina ganin a daina. Duk amfani ɗaya kana ƙara rage kwanakin da za ka yi a duniya, kana kuma ƙara kusantar mutuwarka. Lallai ba zan yafe wa kaina ba idan wani abu ya same ka, saboda haka ka daina kawai. Walƙiya ta ishe ka duk abin da za ka yi, kuma hatta yayar taka Hidaya da ta bar maka takobin, na san da ta san haka za ta faru da ba ta bar maka ba. To mama, na ji, na daina fa, Ahmad ya faɗa cikin jimami da tuno wahalar da ya sha kafin ya koyi wannan fasahar takobin, amma gashi ala dole ya daina amfani da ita. Shekaru kimanin 5 kafin wannan rana ya gaji wannan takobi daga yayarsa mai suna Hidaya, kuma tun daga wannan rana ya ƙwalla Faransa akan amfani da ita duk da cutar da jikinsa da take yi. Yakan ce takobin ita ce kaɗai abar da ta tuno masa da yayar tasa. Ita dai yayar Ahmad wato Hidaya ita ta sa wannan takobi sunan Ɗorawa. Da dama mutane sukan yi amfani, sukan yi tunani ko don saboda launin yalo ne na takobin shi ya sa ta sa mata suna, amma ba haka ba ne. Dalilinta shi ne ƙaninta Ahmad yakan ba ta sautu ta to masa da ɗorawa a duk lokacin da za ta tafi wata ƙasa. Ahmad dai masoyin ɗorawa ne, kuma tun yana yaro ya ƙwallafa a ransa cewa kan ya mutu sai ya sha ɗorawa kowace ƙasa da ke ban ƙasa, tun daga kan doron ƙasa ta farko har zuwa ta bakwai. Idan muka dawo filin wannan gasa kuwa, a daidai wannan lokaci Ahmad ya ji sanyin wannan ƙanƙara yana neman lalata masa jiki saboda tsananin sanyi, yana ji tamkar ana soya fatarsa. Hatta ganinsa ya fara komawa dishi-dishi, kuma tuni ya daina jin muryar Ikenga saboda ƙanƙarar da take kewaye da shi. Ahmad yana da cikakken masaniya cewa damiyarsa tana nan, zai iya amfani da fasaharsa ta waswasi ya tarwatsa wannan ƙanƙara ya kuma saukarwa da Ikenga sara kafin ya farga. To amma yanzu babu, kuma lallai idan ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙanƙara to lallai ya faɗi wannan gasa. Kuma Ikenga ya yi nasara, lamarin da ke nuni da cewa hanya ɗaya tak da yake da ita a wannan lokaci ta nemo Tariful Factor ta ɓace, wanda kuma lallai abu ne da ba zai amince ba, tunda bai fi saura wata 6 ne ya rage masa ya nemo wannan mutum ba. Nan take yanke shawara, idan ana zancen taimakawa iyaye a lokacin da suke cikin buƙata, idan ana zancen nema wa mahaifiya lafiya, to a rasa shekaru 1 ko 2 ko ma 10 na tsawon rayuwa ba matsala ba ne. Wanda zai yi shekara 50 ai zai iya haƙura da shekaru 40. A wannan lokaci Ahmad ya kira ɗalasimin da aka hana shi amfani da shi a rayuwarsa, ɗalasimin da yake buɗe ƙofar amfani da takobin tarihi mai suna Ɗorawa. Takobin ita kanta Hidaya gaba gada ta yi daga mahaifinsu Wilberforce. Wannan ɗalasimi dai an yi amfani da shi ne wajen sihirce wannan takobin a cikin wani shinge na tsafi wanda babu wanda ya isa ya je, ko mutum ko aljan. Kuma wannan ɗalasimi an haɗa shi ne da ruhin Ahmad da kuma jinin zuciyarsa.
Saboda haka ne ma sunan wannan ɗalasimi Ahmad Wilberforce. Ai kuwa Ahmad na cewa Ahmad Wilberforce, wata walƙiya mai ruwan ɗorawa ta fara ɓulɓula daga jikinsa. Nan take wannan ƙaton akwatin ƙanƙara da ya kewaye shi ya fara narkewa. Ikenga ya juyo cikin mamaki, amma kafin ya ƙarasa juyowa tuni dukkan ƙanƙarar tasa ta narke. Abinda kawai ya tarar shine walƙiya mai ruwan ɗorawa na kewaye da jikin Ahmad. Sannan kuma a gaban Ahmad akwai wani dogon haske shi ma ruwan ɗorawa wanda ya bada siffar takobi mai tsayin gaske. Kafin Ikenga ya gama tunani ko takobi ce ko ba takobi ba ce, tuni dukkan yalan hasken ya ɗauke kuma wata doguwar takobi mai launin ɗorawa ta bayyana a gaban Ahmad. Tsayinta ya haura tsayin Ahmad da kamu 3.5, amma kuma siririya ce ba ta fi rabin tafin hannu ba. Dukkan jikinta ruwan ɗorawa ne, amma babban abin mamakin shine wata tauraruwa ruwan ɗorawa guda ɗaya da ta tsaya a saman wannan takobi ta kuma ƙi ɓacewa. Girman wannan tauraruwa bai fi kamu ɗaya ba, amma tana fitar da wata irin izza mai ban mamaki, irin izzar da ba za ta misaltu ba, sai dai kurum wanda yake cikin wannan fili kuma ya ji ta a jikinsa shine kawai zai iya fassara ta. Amma dai akwai kalma ɗaya da za ta yi kama da wannan izza, wato mutuwa. Lallai wannan izza na kama da irin ƙanshin mutuwa wanda mutumin da zai mutu yake ji. Bayyana wannan takobi ke da wuya da dama daga cikin manyan baƙin da ke tare da Uzun Ururu da Sarki Dennis suka miƙe tsaye suna buɗe baki. Kai hatta Uzun Ururu sai da ya haɗe fuska cikin mamaki. Ga dukkan alamu waɗannan mutane sun san wannan takobi ko kuma da aƙalla sun taɓa ganin ta. Takobin Wilberforce. Wannan shine kawai abin da Uzun Ururu ya ce a cikin ransa, abin da ya nuna cewa ya san takobin sosai kuma har sunanta ya sani. A wannan lokaci ya zara hannunsa a aljihu ya fiddo da wannan allon tsafi. Ai kuwa sai gani yana taske. Abin mamaki yadda allon yake haske sanda aka fito da littafin takobi, haka yanzu ma yake haske. Kana ganin fuskar Uzun Ururu ka san ya gama yanke shawara cewa lallai littafin takobi yana tare da Ahmad. Duk da wannan abubuwa da ke faruwa ko a jikin Ahmad, miƙa hannu kawai ya yi kan takobinsa ya kuma ɗaga ta sama, sannan cikin ƙwarewa ya saɓawa ana yi ya juya ta a sama ya kuma yiwo kan Ikenga. Nan take Ikenga ya yi nuni da ɗan yatsansa sama, lamarin da ya sa wannan hadari da ke sama ya fara rugugi kafin daga bisani a fara ruwan manya-manyan al'amudan ƙanƙara guda uku. Ya ƙara tafa hannunsa, waɗannan al'amudai suka juye zuwa mutum-mutumi. Kowane ɗaya daga wannan mutum-mutumi ya juye zuwa siffar mutum sak irin Ikenga har da kayan jikinsa. Ikenga ya ƙara tafa hannu, waɗannan mutum-mutumi suka buɗe bakunansa a tare. Abu na gaba da ya faru shine wata uwa da sauti masu rikita zukata da suka fara tashi daga bakin wannan mutum-mutumi guda uku. Ba kuma ya ja wannan ƙara ba illa wata dusar ƙanƙara mai tiriri da ke fita daga bakin mutum-mutumi na farko, da kuma aradu mai ɗauke da jawwalƙiya da ke fita daga bakin mutum-mutumi na biyu, da kuma ruwan zafi da ke fita daga bakin mutum-mutumi na uku. Dukkaninsu kan Ahmad suka yi gadan-gadan suna neman halaka shi. A wannan lokaci Ahmad ya juya doguwar takobin da ke hannunsa. Wannan tauraro da ke saman ta ya kaɗa a sama, sannan Ahmad ya aika wawan sara zuwa Ikenga. Nisan da ke tsakaninsu ya fi taku 5, kuma babu yadda za a yi takobin ta kai inda Ikenga yake, kai ko inda wannan walƙiya da ruwa da dusar ƙanƙara suke ba za ta je ba. Amma bisa mamaki sai kawai wata walƙiya ruwan ɗorawa ta fice daga jikin takobin a matsayin saran da Ahmad ya yi, ta kuma tunkari waɗannan abubuwa guda uku da ke gabato shi. Wato da taƙaice saran da Ahmad ya yi ya fice daga jikin takobin tamkar abu mai rai ya kuma tunkari Ikenga. Irin wannan fasahar takobi aba ce maɗaukakiya a wannan zamani, kuma ita ake wa laƙabi da fasahar takobi mai tafiya. Wasu kuma sukan kira ta da fasahar takobi mai rai. A daidai wannan lokaci 'yan kallo suka fara firgita da al'amuran da suke gani, lallai ba su yi kama da na masu shekarun izza ƙasa da 1000 ba. Babu abin da kake ji sai kunga Ahmad yana iya amfani da fasahar takobi mai tafiya. Wasu kuma suna cewa kunga aljanin Ikenga sarki rauhani ne. To kuma dai mai ake nufi da sarki rauhani? To aljanu dai gama gari su ake raba zuwa ƙabilar baƙi, fari da kuma ja. Aljanu maɗaukaka kuma ana raba su ne zuwa ƙabilar rauhani, Muridi, Shaiɗani da kuma Ifritu. To ko a cikin waɗannan ɗin ma akwai maɗaukaka na sahun farko wanda ake musu laƙabi na musamman. Misali, asalin sunan aljanin Ikenga shine Iyu, amma saboda kasancewarsa maɗaukaki na sahun farko shi yasa ake ce masa Gal Iyu. Wato dai gal ɗin da aka ƙara wata lambar girma ce. Babban bambanci tsakanin waɗannan aljanu shine ƙarfi da kuma yawan sihiri da za su iya sarrafawa. Misali, aljani gama gari ɗan ƙabilar fari ko baƙi ko kuma ja baya taɓa mallakar fasaha sama da ɗaya. Dole dai ko ya zama aljanin wuta ko na ruwa ko na walƙiya ko na ƙanƙara ko kuma dai na wani abu, amma dai guda ɗaya kurum. To shi ma jinsin rauhani da muridi da ifritu da shaiɗani abu ɗaya kurum suke iya mallaka, sai dai bambancin shine su ba su da ƙa'ida. Misali, aljanin wuta ɗan ƙabilar fari ko baƙi ko ja yana da adadin wutar da zai iya sarrafawa a kowane lokaci, kuma in dai ta ƙare sai ya jira ta taru. Amma wutar aljanin wuta na ƙabilar rauhani ko muridi ko ifritu ko shaiɗani ba shi da ƙa'ida, wato zai iya ta samar da wannan wuta har abada a kowane lokaci. Idan kai duba a cikin ɗan taƙin da ke tsakanin ruhin irin waɗannan aljanu da masu su, za ka ga wuta ce ba ta ƙarewa. To sai kuma aljani maɗaukakin rauhani wanda shi ma fasaharsa ba ta ƙarewa kamar duk wani rauhani, sannan kuma yakan mallaki fasaha sama da ɗaya, yawanci biyu, amma ƙasa da kaso 1% sukan samar da fasaha sama da ɗaya kamar aljanin Ikenga. Irin wannan aljanu su ake kira da sarki, sai a ƙara kalmar sarki a farkon sunansu. Wato dai a taƙaice shine abin da 'yan kallon can suke nufi da cewa aljanin Ikenga aljani sarki rauhani ne. Idan ka ɗan yi kallo zuwa tsarin fasaha Armad da ta Ikenga, za ka ga cewa sunan aljanin Armad Jidami. Aljanin nan nasa mai suna Jidami yana kuma da fasahar walƙiya. Sannan kuma Armad yana da baiwa, baiwar da aka haife shi da ita ta Miyura. Sannan kuma Armad yana da ƙarin fasaha, fasahar takobi wacce ya koya a wajen yayarsa Hidaya mai suna Ɗorawa. Sannan kuma Izza Armad shekaru 51 ce. Shi kuma Ikenga idan muka yi duba zuwa tsarinsa, za mu ga cewa asalinsa ɗan ƙabilar Bayajidda ne. Sunan aljaninsa Gal'iyu, kuma kamar yadda muka ji a yanzu sarki rauhani ne wannan aljanin nasa, kuma yana da fasahar hadari wadda a cikinta za ga akwai jawwalƙiya, akwai ruwa kuma akwai ƙanƙara. Ikenga yana da baiwa ta takun sarki wacce ita ma muka ga ya ɗan yi amfani da ita kaɗan a fafatawarsu da Yarima Bizaya, fasahar da ake ce mata Shaibal Shisu. Sannan kuma Ikenga shi ma yana da takobi, takobinsa kuma tana da fasaha ta musamman kamar yadda za mu ga takobin Armad ita ma tana da tasa fasaha ta musamman. Kuma shekarun Izza Ikenga shekaru 100 ne. To bari mu dawo tsaka da wannan filin da ake fafatawa tsakanin Armad da Ikenga. Armad ya ajiye zuciya, bai ko tsaya kallon saran takobin da ya aika wannan kankara da ruwa da walƙiya ba, domin ya san lallai saransa na takobi mai tafiya ba sa'an waɗannan mutum mutumi ba ne. Saboda haka ya yiwo kan Ikenga ta ɓangaren dama. A gabansa kuwa tuni wannan saran ya haɗu da wannan kankara da wuta da walƙiya, haɗuwar ta suke da wuya gabaki ɗayan abubuwan nan guda uku suka tarwatse suka ɓace tamkar ba a taɓa yinsa ba. Sannan saran ya ci gaba da tafiya ya yi kan wannan mutum mutumi gadan gadan, amma su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da aikowa da wannan saran takobi bala'i. A haka suka samu suka tsayar da shi kafin ya isa gare su. Ai kuwa saran na tsayawa duk su ukun suka kan Armad, suka hana shi ƙarasawa kan Ikenga wanda ke tsaye a gefe na ganin mai ke faruwa. Suka saka Armad a tsakiya, sannan suka fara aika masa da saƙon ruwan zafi, walƙiya da dusar ƙanƙara, suna niyyar halaka shi ta kowane ɓangare. Amma ina, Armad a tafe ya kwana, domin kuwa a daidai wannan lokaci ne ya fusata ya juya takobinsa da ƙarfin tsiya, sannan ya kai wa waɗannan mutum mutumi uku sara, inda ya tsinke musu kai nan take. Wata iska mai zafi ta fice daga jikin takobinsa ta sa, sannan ta daki jikin mutum mutumin, take suka juye zuwa toka. Cikin ƙiftawar ido Armad ya bayyana a gaban Ikenga ya kuma kai masa wawan sara. A daidai wannan lokaci babu wata kalma da za ka iya yin bayanin Armad da ita illa ka ce masa Ya yi kama da matashin bajimin aljani, babu alamun tausayi ko yafiya a tattare da idanunsa. Lallai a kowane lokaci Ikenga zai iya ziyartar lahira. Sai dai ana cikin haka ne Ikenga ya ga babu sarki sai Allah, ya yi zafin nama ya tafa hannayensa tare da kiran ɗalasimin takun sarki, wato Shaibal Shisu. A cikin wani yanayi na ban al'ajabi, gabaki ɗaya lokaci ya tsaya cak, ya kuma ba wa Ikenga damar yin taku bakwai da ƙafafunsa kafin saran Ahmad ya cin masa. Yana ajiye ƙafa a takun ƙarshe, wani duhu irin na farkon ketowa alfijir ya bayyana ya maye gurbin hasken da yake cikin filin. Hatta 'yan kallon da ke cikin filin ba su samu damar ganin abin da ke faruwa ba a daidai wannan lokaci. Bayan kimanin daƙiƙa 5 wannan duhun ya sarara, sannan haske ya dawo. Aikuwa suka yi arba da Ikenga sanye da wata riga tsafi ruwan dinari, sannan kuma riƙe da wata takobi mai ƙyalli ita ma ruwan dinari. Ahmad kuwa na can gefe a tsaye, shi ma riƙe da takobinsa ruwan ɗorawa, babu alamun ciwo ko rauni ko gajiya a cikin kowannensu. Amma ga dukkan alamu iskar da ke kaɗawa tsakanin ta canja, kuma lallai yanzu ne za a fara faɗan ƙarshe. Kana gani ka san kowa a cikinsu ya yi rantsuwa da ya faɗi ƙasa a wannan gasa a gaban idon duniya gwara ya mutu. Fasahar ɗorawa ko? Ikenga ya kalli takobin Ahmad cikin nazari, sannan ya ci gaba da cewa lallai babbar fasaha ce. Kuma idan da ba da ni ka haɗu ba, to da lallai za ka iya yin nasara akan kowa. Amma ka yi sani cewa ƙarfin da ke cikin ruhi da jini na ya wuce gaban lissafinka. Kuma yanzu zan nuna maka dukkan ƙarfina, zan nuna maka fasahar takobi da na saka suna lokacin alfijir. Ina mai baka shawara, idan har kana da wani shiri a ɓoye to ka fito da shi. Yana rufe bakinsa ya kan Ahmad cikin zafin nama tare da kaɗa wannan takobi ruwan dinare da ke hannunsa. Aiko nan take wani duhu irin na alfijir ya fito daga jikin ƙarfen takobin ya kuma yiwo kan Ahmad. Duk inda wannan duhu ya gifta sai kaga wajen ya tsufa nan take ya murmushi tamkar wanda ya shekaru 1000 a ajiye. Kankace mai wannan tuni filin da suke fafatawa akai ya tashi daga sabo mai ƙyalƙyali ya koma zuwa tsoho tamkar wanda aka yi shekaru 1000 da sarrafa shi. Ahmad na ganin haka ya ja da baya da sauri tare da tafa hannayensa, ya sa tsinin takobinsa ya caki hannunsa, sannan ya shafa jinin akan takobin. Kafin wannan sara na Ikenga ya ƙaraso, tauraruwa ɗaya da ke saman takobin Ahmad ta fara ƙoƙarin rabewa zuwa biyu, amma ina kan ta ƙarasa rabewa wannan sara ya iso inda ya daki jikin takobin.